Sai tambaya ta ƙarshe. Shin kuwa halatta mutum ne yana son ya sai abu, misali hili haka ko gida, so sai ya gani yana so, to amma bai da kuɗin, sai je ko banki haka ko kuma ga wani mutum mai kuɗin ga hannu, sai ya nuna mai ga abin da ya kaso zai biya shi zuwa lokaci kaza. So sai su yarjejeniya a rubuta takarda, sai a ce an misali an kai ƙarshen abu kan miliyan 1 haka, so sai shi kuma shi mai kuɗin ko kuma bankin sai su aza mai 50,000 sama, so shi ma na shiga ƙarƙashin riba.
In ka dibi wannan sura ta wannan hulɗa, za ka ga ba ambaci menene suna ga ita hulɗa kanta ba. Ina tambaye ka, waye sai hila? Suna sai wa sun ka sai ma?
Shi wanda ka buƙata.
To kaga in kana son ka sai da abu ka ci riba, sai ka sai shi don kanka. A cikin wannan sura za ka ga sun sai shi don waninsu. In sai mai sun ka yi kenan kuɗi na shi ne ranta mai sun ka yi, amma ba su bari sun kawo ga hannu ne ba, sai suka biya kuɗin a madadi ne. Ga shari'a ana hita batun kayan da tsakiya da an kai ciniki a kansu, a kalli mi sun ka bayar, mi suka nemi a dawo musu da shi. Da ka kalli wannan za ka gari ba ƙarara an ranta ma miliyan 1 an ƙara ma 50,000. Akwai cibiyoyi da kawaɗan kuma haramun ne, saboda dole in za a yi ciniki, ko dai ka kasance kai ke da abun da za a sayar, ko ya kasance kai wakili ne ga wanda ke da abun da za a sayar, ko ya kasance kai maga isa ne ga wanda ke da abun da za a sayar. Kamar dukiyar yaro da aka ban ma kana kula da ita, saboda ga shari'a kai adda haƙƙin ɗaukar nauyi ne, saboda wani maga isa gare mahi cancanta ya rasu. Kaga ba yaro na ɗaka ba, saboda ba wakili kake ba, sannan abun nan ba naka ba ne, kaga ba mamallaki wannan abun kake ba. To me asunanka? Ana cin wannan annazir, shi mai sa ido. To muddin game da saye da sayarwa baka cikin ɗayan uku ɗin nan, to ba abun da ya kawo ka ciki, hoto ne kawai, buyagi ne. To yanzu ina tambaye ka cikin wannan sura, ga fili kuma an san me shi, ga mai saye, wani ne mai saye? Ba kai ba? To su waɗannan da suka shigo tsakiya mai asunansu? Tun ɗaya ga su baka kuɗi su ranta masu, ka je ka biya buƙatar ka, sai su zo su yi tsaye wajen. Yanzu yanzu ga sai su ce su sun ka sayan ma, kuma ƙarya ce. Ba su taɓa mallaka ta yi ba, domin ba su sayi don kansu ba. Daga mai abun zuwa gare ka ne su miƙa kuɗi kan sun kai, amma kuma sai su kanana su ce ai su sun ka sayan ma, saboda ka abun sun ka azama sama na 50,000, ai riba su ce. Shi ne abin da wasu bankuna kai. An gaya mutane wannan hulɗa haramun ce, ba maganar riba ga lamarin kasuwanci in ba ka yadda da kasadar da kowane ɗan kasuwa ka ɗauka ba. Ka saye ka kasa ka jira Allah kawai mai sayi. Amma zance wata dubara wai kai sarkin gwangwala duk da aka wake ta kai a sama, ababen sayarwa suna ga hannayen masu su, kai ba wani abu da aka gare ka na wani abu na sayarwa, amma da kaga mai sai kai sauri ka shige cikin lamarin. Abun na baro mai shi sai ga hannun mai sayi, bai taɓa biyu wa hannun ka ya zama naka ba, amma kuɗin da ka ɗauka ka baya sai ka ce yanzu wai kai ka sayan mai, kai ka sayi ga wancan, kuma ƙarya ne. In ku ba haka ba, me yasa ba su sawo ba gabanin ka ce kana so? Ko ku wanda ka sai da abu ne sauwaye don ya san za ka shigo kasuwa yau ka biyo shago ne ka sayi, kawai sauwaye Da sunan Allah ka wuro kasuwa. Saka ka'ida ga hakikanin sura wannan lamari, sun ranta ma kuɗi, sun ƙi bari kuɗin su biyo ta hannunka, suka biya wani abu da za ka biya, suka biya a madadinka, sai suka kira wannan da suna sayan ma daga gare su, suka aza wani abu sama da sunan riba, alhali ƙarya ne. Wannan dai da ya sayan ma da abun nan, shi ya sayan ma da shi, shi adda shi. In ka diba da kyafta gira, hilin bai taɓa zama nasu ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Hakim ibn Hizam, la tabi' ma laysa indak, kakka taba sai da abun da ba ko ka sayi in bai wajenka.